أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen addinin Musulunci, wanda ko da wani lokaci babban bakonmu Malam Ibrahim Abdullahi Ahmad yake kawo mana a cikin wannan fili mai albarka. A wancan lokuta da suka gabata mun yanke daga inda aka tsaya wancan shirin da malam yake yi wancan sati, kuma mun kawo muku abin da ya shafi aikin haji da abin da yake da alaka da shi. To saboda haka insha Allah yau za mu dora daga wancan inda aka tsaya kafin wannan aikin haji ya zo. Saboda haka kafin wannan lokaci insha Allah za mu yi wa malam barka da zuwa. A karmakalla, barka da zuwa wannan fili mai albarka a cikin wannan rana mai albarka.
Barka ka dai insha Allah.
Allah to insha Allah masu kallon mu za ku dan sarare mu kaɗan, za mu je mu dawo sannan mu ɗora shi wannan shiri insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. A karamakalla, kafin mu tafi na faɗa wa masu kallon mu cewa za mu ɗora a karatun da kuke yi kafin zuwan aikin haji, wanda aka ɗan katse aka yi shiri na musamman akan shi aikin haji ɗin. To kafin wancan lokaci kun kasance kuna ba da karatu ne akan abin da ya shafi dai ahkam, hukunce-hukunce, har dai zuwa aka zo batun mamaci, daga lokacin da mutuwa ta zo masa tun daga rashin lafiya har zuwa mutum ya bar ita wannan duniya din. To kafin mu ci gaba da tambayoyi, zan so a ce a taƙaice insha Allah ku ɗan yi mana takaitaccen bayani akan shi abin da ya gabata din, sannan kuma sai mu dora insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To kamar yadda kuka yi bayani a kafin ainihin lokacin aikin hajji, mun ɗauko karatunmu ne a jere tun daga kan ainihin taklid, abin da ya shafi taklid, har zuwa kan tsarki.
Na'am. Na'am.
Muna ta yin magana akan tsarki ne har yanzu.
Na'am.
Mun yi magana akan alwala, mun yi magana akan wanka kala-kala wanda yake na wajibi har guda shida. To shine muka kawo kan kusan na ƙarshe kenan, wanda ake maganar wanka na mamaci.
Na'am.
To a cikin magana ne na wankan mamaci, to sai ya zamana ma ana magana gaba ɗaya akan ahkamul mayyit, wato hukunce-hukunce na mamaci.
Na'am.
Shi kuma hukunce-hukunce na mamaci mun yi bayani akan tun lokacin da mutum ya kasance ya ga alamun mutuwa, cewa to duk wasu haƙoƙi na Allah da na mutane da suke a kansa, to wajibi ne a isar da su zuwa ga masu shi. Sannan kuma muka yi magana cewa idan mutum ya ji ainihin cewa wannan rashin lafiyar da yake da alama rai ne zai fita, to shi akan kansa ya je ya kwanta, ya zamanto ya kwanta akan bayansa, wato ya yi rigingine kenan, ta yadda kafafuwansa suna kallon alƙibla, wanda da zai tashi zaune zai zamana kafafuwansa a miƙe yana fuskanta alƙibla ne.
Na'am. Na'am. Alƙibla, to.
Wanda har ma wasu malaman suka ce wannan ma wajibi ne ya yi haka din.
Shi idan mutum ya fahimci cewa kwanakin shi sun kusa karewa kenan, ko
Yawwa, ya fahimci cewa yanzu zai mutuwa zai.
Na'am.
In kuma shi ba zai iya ba a lokacin, waɗanda suke tare da shi musulmai to Sai suka fahimci haka din, to su yi masa haka.
suka fahimta.
To daga cikin mustahabbobin haka har muka faɗi cewa akwai mustahabbi ne mutum akai idan ya zamanto cewa fitar rai Abin ya yi masa tsanani, to a ɗauke shi a kai shi gurin da yake sallah ko kan abin da yake sallah. Wato idan akwai wani guri da ya keɓance a nan yake sallah, to a kai shi gurin, ana sa ran samun sauƙi a tare da shi.
Na'am. Na'am.
Ko kuma in wata shimfiɗa ce duk sanda zai sallah yana yi a kanta, to sai a kai shi kan ita wannan shimfiɗa ɗin.
Na'am.
Muka gangaro kan abin da ya shafi bayan kuma mutum ya cika, da irin talƙin da za a ringa masa lokacin da aka ga yana kan gargara, a yi masa talƙin, ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Na'am.
Shi kuma daidai gwargwado, in zai iya faɗa da baki ya faɗa, in ba zai iya faɗa ba ya motsa baki daidai har daga nan har zuwa a zuciya.
Na'am.
To daga baya nan bayan mutum ya cika, muka yi magana akan wanka.
Na'am.
Wanka shi kuma yadda ake yin wanka na mamaci.
Wanka. Mhm.
Muka ce dukkan musulmi wajibi ne idan ya mutu a yi masa wanka. Ba wani bambanci wace mazhaba yake.
Na'am.
Musulmi musulmi wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to za a yi masa wanka, in dai ba nawasib ba. Nawasib wanda suke gaba da annabi da ahalin gidan annabi, ko kuma wannan man nasaba la'ada'a li ali Muhammadin, wanda yake gaba da iyalan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan bi ijma'il muslimina, waɗannan ba su da hukuncin musulmai.
Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Yauwa bayan yauwa sai muka ce to shi kuma ainihin har ko da ainihin bari ne, bari aka yi, to shi wannan abin da aka yi bari matuƙar ya kai wata 4, to za a yi masa wanka.
Na'am. Mm. Mm. A ciki. Mm.
Wato ciki idan ya kai wata 4 sai ya zube, to wannan ɗan tayin kenan, yauwa wannan barin za a yi masa wanka.
Mm. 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 Da ya fito ɗin. Mm. To, na'am.
Yauwa muka faɗi kuma wanka ɗin nan ga yadda ake yin sa.
Mm. Mm.
Wanka ruwa uku ne, har hoto ɗan kilif kilif haka mun nuna su a taƙaice cewa wankan nan ruwa guda uku ne.
Mhm. Na'am. Mm.
Ruwa na farko zai zama cewa an ɗebi wani abu daga cikin magarya an zuba a ciki, ta yadda ba wai za a cika magarya ɗin da yawa ba, a'a za a ɗan ɗebi ne, za a ɗan ɗeba kaɗan ne sai a zuba.
Mm. Na'am. Mm.
Idan aka zuba sai ya zamanto cewa ruwan yana nan a mutlak ɗinsa, an yi wa mamaci wanka na farko.
Mhm. Mm. Mhm.
Wanka na biyu kuma sai a samu kafur, shi ma sai a zuba a cikin ruwa na biyu, sai ya zama na an kaɗa, shi ma sai a yi masa wanka na biyu.
Mm. Mm. Mm.
Wanka na uku kuma sai ya zama na an masa da ruwa zalla.
Mhm. Ba a haɗa shi da komi ba.
Kaga ruwa uku kenan, wankan kashi uku ne.
To.
Kuma mun yi bayanin yadda ake yin wanka ɗin nan.
Mm, na'am.
Muka ce kamar da yadda mutum in yana da ransa zai yi wanka na janaba ne ko na haila ko nifasi ko dai wani abu makamancin haka, wanka dai na shari'a mun ce dai iri ɗaya ne.
Mm. Mm. Shi ne dai, na'am.
To haka nan idan mutum ya mutu haka za a yi masa wanka na mamaci.
Mhm. Na'am.
To kaga sai muka taho kan kuma ainihin abin da ya shafi linkafani, abu na gaba kenan.
Mhm. Na'am.
Shi kuma linkafani muka yi magana cewa shi ma ƙyalle uku ne.
To.
Wanka mun yi kashi uku ne, to ƙyalle shi ma uku ne.
Mm. Uku ne, na'am.
Yawwa, wannan kuma har ma wani ya tambaya cewa muna cewa makarantar Ahlul Baiti yanzu ya gane, ya ji hukunce-hukuncen sun saba da yadda ya sani.
Mm. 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 Mhm.
Muka ce a to ai wannan hukunci ne ai aka karɓo daga waɗanda aka ce mu karɓa, su ne Ahlul Baiti.
Daga a hannunsu ba? Salamullahi alaihi.
Na'am.
Mm.
To shi linkafani ɗin nan muka yi bayani cewa linkafanin nan guda uku ne, shi ma mun nuna kilif akan haka da hotonsu da komai yanda ake yi.
Mm. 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 Mhm. Na'am.
To shi abu na farko akwai abin da ake ce masa wato da ake ɗaura shi kamar zane, wato kamar mi'izar kenan.
Mm. Mhm. Na'am.
Idan aka ɗaura shi zai zamanto cewa daga ƙasan cibiya ne zuwa gwiwa za a ɗaura wa mamaci.
Mhm. Mhm.
Sai kuma abu na biyu shine zai zamanto cewa an samu izar, an samu kamis, riga kenan.
Biyu. Mm. Na'am. Riga kenan, eh.
Ita kuma tun daga kan kafaɗa har zuwa tsakiyar ƙauri, wato rabin ƙauri.
Mm. Mhm. Na'am.
Wannan kenan muna magana iya magana abin da yake wajibi.
Wajibi, na'am.
To sai kuma abu na uku, sai ita kuma kamis, riga, Abin da ake nufi da riga ɗin nan shine ba wai za a je a ɗinko riga da maɓallai da yanda aka saba sa.
Mm. Mm.
Muka ce a'a, kawai za a samu babba ne ita riga ɗin nan za a ɓula, in aka ɗauki ainihin shi ƙyallen tsakiyarsa sai a yanka daidai inda kai zai shiga sai a saka. To riga kenan.
To.
Shine kaga ta rufe kafaɗa ta kai har zuwa rabin ƙwauri.
Har zuwa rabin ƙwauri na.
Abu na ƙarshe na uku shine izar, wato kamar mayafi kenan, lifafa kenan.
To.
To sai ya zamanto ita kuma wacce za ta lulluɓe jikin gaba ɗaya tun daga sama har ƙasa ta rufe,
Gaba ɗaya. Wato kanshi da ƙafafuwan shi gaba ɗaya su shige ciki.
yauwa tun daga kai za ta kai har ƙafa. Don haka daga ƙarshe wajen ƙafa da sama wajen kai sai a bar gwargwadon yadda za a iya ɗaurewa.
Aha.
Sannan kuma leɓatun guda biyu ya zama cewa za a iya ɗora, a kwantar da hagu sai a ɗora leɓe na dama a kai misali, ɗaya kan ɗaya ya shige ciki.
Aka wato ɗaya kan ɗaya kenan ya shige ciki.
To idan aka yi haka an samu linkafani ya kammala. Kuma mun yi bayani cewa mustahabbi ne linkafanin nan a gefensa, a gefen linkafanin, a leɓen linkafanin kenan za mu ce, a ba a rubuta cewa wane ɗan wane fulana, misali a ce Muhammadu ibn Ali yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa anna aliyan waliyullah wa anna al-Hasana wal Hussein, da a'imma gaba ɗaya a ce har zuwa ƙarshe hujjajullah.
Har zuwa ƙarshe.
Sannan kuma muka ce mustahabbi ne a rubuta wa mutum Jaushanul Kabir. Aljaushanul Kabir ɗin nan addu'a ce wacce muka yi bayani tana da matuƙar muhimmanci. Na farko ana iya rubuta ta a yayyafa ruwan a cikin linkafanin.
To.
Yauwa. Sannan kuma bayan haka ita kanta Jaushanul Kabir ɗin, wannan du'a'ul Jaushanul Kabir, ita kanta gaba ɗaya a rubuta ta a jikin linkafani ɗin.
Na'am. To.
Kuma mun yi bayani shi wannan linkafani mai waɗannan addu'o'i ɗin akwai shi kammalalle wanda an yi komai duk abin da mutum yake buƙata, watakila bai huce inda ake rubuta suna ba mutum yake buƙatar yauwa a rubuta suna.
A ciki. Ya rubuta sunan mutum ɗin kawai.
Amma akwai su duk inda ake buƙata, in aka nemi inda mabiya makarantar Ahlul Baiti suke, to wannan linkafani ɗin mai Aljawshan Kabir akwai shi. Sannan muka yi bayani ita wannan du'a'ul Jawshan Kabir addu'a ce wacce take ainihin da matuƙar muhimmanci.
Akwai shi na.
Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da yana yaƙi, ana yaƙi sai ya zamanto cewa ya sanya silke wanda silken nan yana da nauyi, yana wato ainihin wahal da shi a wajen yaƙi.
A wajen yaƙi.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibril, aka ce to yau an baka silken da ya fi wancan silke ɗin. Yauwa, don haka ai Annabi ya cire wannan silke ɗin, ga silke wanda ya fi wancan silke na ƙarfe ko na menene da yake amfani da shi. Da haka sai ya zamanto cewa ita wannan du'a'ul Jawshanil Kabir ɗin ba ma wai sai ga mamaci ba, a'a, a rayuwar mutum yau da kullum yin amfani da karanta Aljawshanul Kabir al'amari ne wanda yake na farko magani ga maƙiya, kariya, dafa'i daga maƙiya, sannan kuma wasu buƙatu da ake da su na daga ga Ubangiji Ta'ala, to shi ma ana karanta wannan addu'a ɗin.
Na'am. Na'am.
Don haka sanya wa mumini to zai kasance wato wani rangwame ne da samun sauƙi da sassauci ga shi mamaci.
Na'am. A cikin kabari kenan.
Saboda haka yauwa ya zo daga Ahlul Bait alaihimus salam cewa sanya wa mamaci wannan lankafa ne a rubuta musu wannan du'a'ul Jawshanil Kabir, to abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.
Salamullahi alaihi. Na'am. Na'am.
To da waɗannan abubuwa ɗin muna iya cewa mun yi khulasa, mun ɗan rairayo abubuwan da suka gabata dangane da ainihin abin da muka yi magana akan hukunce-hukuncen mamaci.
Abubuwan da suka gabata. Na'am. To da kyau malam.
Na
Allah ya sa mu cika da imani.
saboda ne.
To dangane da ita abin da ya shafi, tunda yanzu an har mun zo abin da ya shafi likafani kuma an kammala. To abu na gaba dai kusan shine zai zamanto sallah kenan. Ita sallah ɗin nan wane ne ake wa sallah ɗin nan?
Kowa duk wanda ya mutu dole ne sai an masa sallah, ko kuma akwai waɗanda ake wa, kamar misali yaro ba wajibi ba ne sai an masa, da dai sauran abin da ya kama da haka.
To shi ita sallah, kamar da muka yi bayani akan wanka, cewa wanka wato idan ciki ya kai wata 4.
Mm. Mm.
Amma ita kuma sallah, yaro idan bai kai shekara 6 ba, ba a yi masa sallah.
Mhm. Mm. Mhm.
Wato sai yaro ya shekara 6.
Shida.
In ya kai shekara 6 to sai a yi masa sallah.
Mhm. Mhm.
Wato abin da muke so mu ce shine duk musulmi idan ya mutu to wajibi ne kafin a binne shi a kabarinsa, waɗannan ayyuka da muka jero tun daga farko har zuwa kan sallah, har zuwa abin da ya zai zo nan gaba na binnewa da sauransu, to wajibi ne ya kasance an yi wa ainihin mamaci.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Don haka idan yaro ya kai shekara 6 to babu bambanci mace ne ko namiji, za a yi masa sallah.
Mhm. Mm. Ko namiji. Mhm.
Wanda ba a yi wa sallah wanda ba musulmi ba, ko kuma wanda nawasib waɗanda aka rubuta, waɗanda bi ittifaqil muslimin ijma'i ne bisa doron aya da alƙur'ani, saboda ƙur'ani da ainihin sunna ta annabi sun tabbatar da wajabcin a so Ahlul Baiti.
Mhm. Mm. Nasibi. Mm. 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 Mm.
Na haka duk wanda ya nuna gaba ga Ahlul Baiti to hukuncin musulmi ya sauka daga kansa.
Mm. Mm. Wannan kuma ba wai makarantar Ahlul Baiti ce kaɗai take ɓanta da cewa duka da sunna da shi'a sun tafi akan haka.
Yauwa sunna da shi'a, yauwa do an tafi akan haka.
Mhm.
Yauwa.
To madalla. To shi wanda zai yi wa mamaci sallah yana da wasu sharuɗɗa ne da ya kamata a ce ya cika shi ma tukunna kafin ya yi wa shi mamaci sallah, ko kuma kowa ma yana iya yi wa mamaci sallah?
Na'am, to shi wanda zai yi sallah ga mamaci na farko
Mm. Mm.
akwai da cikin sharaɗinsa shine ya kasance wato ainihin musulmi ne.
Na'am. To.
Idan musulmi ne ya kasance, idan mabiyin makarantar Ahlul Baiti ne, to kaga wanda ba mabiyin makarantar Ahlul Baiti ba, ba zai masa sallah ba.
Mm. Mhm.
Saboda ainihin abin nan ɗin yadda ake yin sallah ɗin ya bambanta.
Mhm. Ba
Shi abin da ya yarda da shi, ya imani da shi, to in wani daban ya zo ya yi masa, kaga abin da zai masa daban ne, saɓanin da shi abin da ya imani da shi.
daban. Mm. Daban da abin da ya yi imani da shi, ƙwarai da gaske.
Wannan kenan.
Mhm.
Sannan babu sharaɗin cewa yaro ne ko babba.
Mm.
Wato yaro ma zai iya, in dai ya sani mumayyiz ne, ya san, ya iya sallar, ya san ya za a yi, to zai iya wa mamaci sallah.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Illa iyaka cewa ita wannan sallah ɗin, kamar yadda muka faɗa abin da ya shafi wanka, muka ce fardu kifaya ne, wato farilla ce, wajib ne kifa'i.
Na'am. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Me wajib kifa'i? Wajibi ne wanda tashin farko duk musulmi idan dukkanin musulmai idan musulmi ya mutu, to wajibi ne a kansu su yi masa wanka, wajibi ne a kansu su yi masa sallah, wajibi ne a kansu su binne shi.
Mm. Mm. Wanka. Mm. Mhm.
Amma ai ba zai yiwu kuma kowa ya zo ya wa mamaci wanka ba.
Mm. Duka a ce duka musulman ne.
Yauwa wasu ba su sani ba. To abin da ake nufi nan to shine cewa idan waɗanda suka iya wankan nan suka zo suka yi wankan nan, ko da muƙaddara duka mutane sun iya wankan gawa, duka mutane sun iya sallah gawa, duka mutane sun iya abubuwan da ya shafi mamaci, to amma idan wasu suka zo suka yi, to shikenan ba kowa sai ya zo ya yi ba.
Mm. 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 Shikenan, wato in sun yi su sauran shikenan.
Yauwa in wasu suka yi to sun wajabcin ya sauka daga kan wasu.
Mm. Ya sauka. Mm. Mhm. Aha.
To amma a nan sai muka yi bayani muka ce wajabcin nan shi kuma yana da ƙaidi.
Mm. To.
Wato wajibi ne akan musulmi su yi wa mamaci wanka, wajibi ne akan musulmi su yi wa mamaci sallah, amma wajabcin nan da yake a kansu idan an zo yi kuma sai an nemi izinin waliyi.
Mhm. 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 To.
Sai an nemi izinin waliyi.
Ah, wato shi waliyin mamaci sai ya yarda cewa ka yi wa mamacin shi sallah.
Yauwa, waliyin mamaci sai ya, yauwa. Don haka wanda yake a haƙƙu da ya ayyana wanda zai yi shine waliyi.
Mm. Mm. Aha.
Sai ce to gafarta.
Kamar limami kenan wanda zai jagoranci sallah ko kowa da kowa ma?
Ba limami ba, wali wato kaman
Aha. A ma'ana wai wanda shi waliyi da zai yadda wani ya wa gawar shi sallah.
na yauwa wanda zai wa gawarsa ɗin ɗan uwansa sallah, baban wansa ɗansa ne ya mutu misali, ko jikansa ne ya mutu, ka gani, ko babansa ne ya mutu, to shi ne zai ga dama ya ce to ala gafarta malam wane shi zai wa wannan mamacin sallah, shi zai wa wannan mamacin wanka misali.
Sallah. Ko ma waye. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Wannan mamacin shi sallah. Mhm. Mhm.
To don haka komai iyawar mutum to bai halatta ya zo ya yi ya kai gaba gaɗi ba sai ya nemi izini a gurin waliyi.
Mm. Na shi na waliyi to na.
Idan waliyi ya yarda sai kenan sai mutum sai ya je wannan abin nan da.
Mm. To. Mhm.
To wannan to shine kaga idan ɗaya daga ciki kaga kenan yaro zai iya yin sallah ga mamaci.
Ɗaya daga ciki. Mhm. Mhm.
To don haka yaro ɗin nan idan zai yi sallah ga mamaci, to amma musulmai ai mun ce wujub kifa'i ne, wato wajibi ne a yi wa mamaci sallah.
Mhm. Mm. Mm.
To yanzu idan yaro ya zo ya yi sallarsa ta yi, to wannan wajabcin da yake kan sauran musulmai ya sauka saboda yaro ya yi?
Mhm. Sauran musulmi. Mhm.
To a nan shine maganar take a'a, shi dai ya yi sallarsa ta yi, amma wannan wajabci ɗin bai sauka daga kan sauran musulmai ba, don haka sai sun zo sun yi masa.
Mhm. Ta yi. Sauran musulmi ba. Mhm.
To kaga kenan ashe
Mhm. Wato yaro a nan ana nufin wanda bai balaga ba kenan.
wanda bai balaga ba.
Saboda ka san tunda mu mutanen mu wani lokacin ya balaga ɗin ma, misali shekarar shi 16, 17, to kaga in yayi sai a ga yaro ne eh.
Ba san ba 17 sai ana ganin sa yaro ne. Abin da ake nufi da yaro shine ghairul baligh, wanda bai balaga ba.
Mm. Mhm. Mhm.
Dunal sinnuhu dunal bulugh, shekarunsa ba su kai na balaga ba.
Mm. Mm. Na.
Kuma a farko a darasi na farko farko can watanni da suka gabata, watanni da yawa, mun farkon fara wannan shiri din mun yi magana akan bulugh ɗin nan, balaga.
Mm. Na'am. Mhm.
Don haka a taƙaice wanda yake balaga ta ɗa namiji shine muka ce ko dai a ga gashi mai kaushi ya fito masa a mara, ko kuma menene ya mafarki.
Mm. Mm. Mm.
Abinda ake nufi ya mafarki, mai mafarkin da ya sa mani ya fita daga gare shi, ko kuma ya cika shekara 15.
Mm. Mm. Mhm. 15 na'am.
Idan ya cika shekara 15, ko ya yi mafarki ko bai mafarki ba, wato ko gashi ya fito ko bai fito ba, Indai in dai ya cika shekara 15 to ya balaga kenan.
Mm. Mhm. Indai ya cika wannan shekarun shi kenan. Mm. Mhm.
Don haka abin da ake nufi da waɗannan alamun ba dole sai sun haɗu ba.
Mm.
Ya yi mafarki sannan gashi ya fito sannan kuma ya cika shekara 15, ba haka ake nufi ba.
Waje guda ba. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Misali kafin shekara 15 idan ya yi mafarki shi kenan.
Mm. Shi kenan ya balaga. Mhm.
Kafin shekara 15 ɗin nan idan gashi mai kaushi ya fito masa a mara, kaga ya balaga.
Mm. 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 Ya balaga.
Kuma in ya cika shekara 15, kaga wannan ko da waɗancan ba su fito ba, yauwa kaga waɗannan kowane sharaɗi ne, wato alama ne na balaga shi a kan kansa, ba sai ya haɗu da wani ɗan uwansa ba.
Mm. Ko da waɗancan bai waɗancan abubuwa yawwa na'am. Mm. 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 Mhm.
To a nan kaga shi kenan abin da muke nufi da yaro wanda bai balaga ba.
Mhm. Mm. To na'am. Ya yi kyau to na'am.
Yauwa to wanda bai balaga ba idan ya yi sallan nan ta yi sallarsa, amma nauyin da yake kan sauran musulmai bai sauka ba.
Mm. Eh amma. Mm.
Na haka sai an zo an masa sallah.
Mhm.
Wanda da baligi ne shi, da ya balaga, to idan ya yi wannan sallah ɗin to kaga sallah ta yi, ta sauka kuma akan wasu.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Da kyau.
To a taƙaice kusan wannan shine ainihin sharaɗin shi wanda zai sallah ɗin, ya kasance musulmi ne, ya kasance ainihin in zai wa mabiyin makarantar Ahlul Baiti to ya zama cewa shi mabiyin makarantar Ahlul Baiti ne kamar yadda muka bayani, amma kuma kasance ya san yadda ake yin sallah ɗin.
Sharuɗa. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Domin wanda bai san yadda ake yin sallan nan ba, bai iya ba, kaga bai halatta ya zo ya ba.
Mm. Mm. Shi kenan ba maganan ma ya yi mata eh.
To amma a nan kuma shine idan ya zamanto cewa akwai wali amrul musulmi na misali, in ana magana akan wilayatul faqih, to wanda ya ayyana akan su ringa waɗannan abubuwa ɗin, to kaga ya zamana su ne suke da aulawiya su yi wannan abun nan ɗin, a kira wasu su yi waɗannan abubuwa ɗin.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. A kira su su yi. Mm. Mhm. Na'am.
Na'am.
To da kyau. To yanzu shi ke su wannan dai su ne sharuɗa kenan.
Wannan su ne sharuɗa ɗin ba.
To na.
To dangane da ita sallah ɗin, ya ake yin ta, ya sigarta take da kaifiyarta da sauransu daga farko zuwa ƙarshe?
To ita wannan sallah ta mamaci ba sallah ba wani abu ne wanda yake mai wahala ba. Yauwa, sallah ce wacce ake yin ta na farko kamar yadda fuqaha suke cewa an ambace ta da sallah ne ma ta samuhan. Wato ainihin ba za a ce mata sallah ba, to amma dai ana ce mata sallah ne.
Sallah, eh. An kira ta da sallah.
Yauwa, an kira ta da sallah ne, amma duk wasu hukunce-hukunce da suka shafi sallah, sawa'un ta wajiba ce ko ta mustahabba ce, ita wannan babu su a ciki. Domin idan muka kalli sallah ta yau da kullum, nafila ce ko ba nafila ba, za ka ga cewa akwai karatu, akwai ruku'u, akwai sujud, kuma ba a ma yin sallah mai raka'a ɗaya.
Na'am.
Sai menene? Duk in ba
Akwai karatun Fatiha, akwai
in ba sallar wutiri da ake ba.
Yawwa.
In ba sallar wutiri da ake ba, babu sallah mai raka'a ɗaya.
Wutiri ba, eh.
To amma ita wannan kaga duk ba ta da wannan tsari da.
Ko kuma gufaila in mutum zai yi ɗaya maimakon biyu, eh.
Yau ko salatul gufaila, yauwa, babu wasu salloli masu raka'a guda ɗaya.
Raka'a ɗaya ɗaya, na'am.
Yauwa, ita gufaila ita ce ko a yi a zaune guda biyu ko a yi guda ɗaya a tsaye. To amma ita wannan sallah ɗin sai ga cewa ta bambanta da waɗancan gaba ɗaya. Kuma duk sallah sawa'un ta farilla ce ko ta mustahabbi, za ka ga ai sai an yi tsarki da sauransu. Abin da muke nufi tsarki alwala. Ka gani ita kuma alwala ba za a yi ta ba sai an yi abin da ake ce masa ɗahara ta tsarkin bawali da gayaɗi da makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Yawwa. To sai zamana ita wannan sallah ɗin duk ba haka ake yi ba. Ya ake yin wannan sallah shine ɗin. Na farko ita wannan sallah ɗin tana da kabbarori, kabarbaro guda biyar. Wato idan aka zo aka ajiye mamaci, liman ya kabbara, ya ce Allah, ka kabarbari guda biyar muka faɗa. Ko mai yin sallah ɗin ya ce ya yi kabbara ta farko Allahu Akbar. Kabbara ta ɗaya kenan ko?
Ta farko, eh.
To sai ya addu'a, sai ya karanta wannan. Ya yi tashahhud kenan. A yi shahada sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga kabbara ta ɗaya kenan da zai faɗi wannan. Sai ya ƙara yin kabbara ta biyu Allahu Akbar. In ya kabbara ta biyu sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kaga ya salati ga annabi kenan da ahalinsa.
Salati wa annabi.
Kabbara ta biyu kenan. Sai kuma kabbara ta uku Allahu Akbar. In ya kabbara ta uku ita ma sai ya addu'a Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Wannan miqdarin wajibi kenan.
Wajibi kenan, na'am.
Yawwa. Sai kuma ya kabbara ta huɗu. Sai ya ce Allahu Akbar. Ce Allahumma ighfir li hadha al mayyit. Sai kabbara ta biyar Allahu Akbar. Yana yin kabbara ta biyar shikenan.
Shikenan an gama sallah.
Ya gama wannan sallah. Kawai sai kuma a tafi a ɗau mamaci a tafi wajen binne shi.
Na'am.
To kaga wannan shine
To za ga wasu suna assalamu alaikum, assalamu alaikum.
A ba wannan tun da dama kamar yadda muka faɗa yana da kyau mutane su ƙara kasa kunne su lura.
Kenan.
Muna faɗan ainihin wannan hukunci ne a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
To, to. Na'am. Ta Ahlul Bait. To shikenan. To insha Allah malam za mu ɗan je kaɗan, sai ku ɗan huta kaɗan sai mu je mu dawo insha Allah.
To
Masu kallon mu ku ɗan saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo bayan wannan hutu insha Allah za mu ci gaba da inda muka tsaya.